Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Da Rarrafe, wallafar Maryam Aminu, Maman Suhaima, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji zuciyar Jabir tana cewa, kar ka bari ta fara jagula maka lissafi, ƙaramin yarinya ce kawai, ka kula, kar ka bari hankalinka ya fara ɗaukewa. Ya faɗa kansa da ƙarfi, sannan ya tashi ya fita. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Tana zaune kan kujera tana kallo, hannunta riƙe da kof. Zama ya gefen ta ce, yau kuma me kike kallo? Frozen, ta bashi amsa ba tare da ta kalle shi ba. Ta shi kuma menene? Ya furta a karo na kusan biyar yana satar kallon jikinta da ya matuƙar rainawa. Haka kawai ya lura yau jikin nata ya sauya fiye da kwanakin baya. Wani cartoon ne mai kyau. Na kalle shi ya kai sau biyar. Kaga yau ma ana yin shi a wannan tashar. Yayi kyau kenan. Yayi kyau sosai. Kaga wanda mai farin gashin? Yayar wancan ce. Ita mai farin gashin tana da baiwar fitar da kankara ta hannunta. To tun suna yara tana haɗa wa ƙanwarta kankara su yi ta wasa. Wata rana suna wasa sai ta harbe ta da kankarar bata sani ba. Da aka yi ta wajen mai maganin su ya duba ta, sai ya ce in dai ba za ta iya daidaita kankarar tata ba, za ta iya janyo wa garin matsala da ita ƙanwar tata. To a nan muke da kyau, ya faɗa yana janyo wayarsa don bai ga abin kallon a nan ba. Gaba ɗaya bayanin da take idonsa bin jikinta suke kawai. Don Allah idan ka ga masu sai da fina-finai ka siya min na babies, ina son su suma sosai, amma ka siya min masu kyau kuma masu yawa. Asiya ta furta cikin shagwaba. Cikin sauri ya amsa mata da insha Allah. Ƙarfe 9 ya tashi ya barta tana kallon cartoon ɗin. Ɗakin ta ya shiga ya kwanta sai da aka gama tas, sannan ta kashe, ita ma ta nufi ɗaki. Wanka ta yi, ta canza kayan bacci, sannan ta kwanta. Sai 7 ta farka ta yi wanka, ta saka kaya marasa nauyi saboda zafin da ake ta yi. Kicin ta nufa ta fara haɗa abun kari. Jabir yana tashi ya yi wanka, kai tsaye kicin ya nufa don ya fara jiya kamshin girki. Ganin ta yi tana ta yanyanka dankali ƙanana tana zubawa cikin kwai. Sai dai kafin ya fara kallon dankalin, ya fara kallon mai haɗa dankalin. Riga ce doguwa a jikinta mai ƙaramin hannu, kanta sanye da hula. Aikinta take tana rera wata waƙa da shi baya jin abin da take faɗa saboda sautin waƙar. Ba tare da sawayo ba ta ce, zo ka ji wannan, komai ya ji. Shiru yana tunanin me da me yake ci a haɗe. Ya ji dai nama, dankali, kwai, komai yayi, ko da abin da bai ji ba. Bari na ƙara ɗaya tukunna, ya faɗa tare da ɗaukar wani. Sai da ya cinye ya janyo kujera ya zauna ya ce, komai yayi. Ni ina ganin ma yau a nan zan karya ba sai na je ɗaki ba. Jiyawa ce tana kallon sa, shi ma ita yake kallo. Duk da fuskar ta babu wani kwalliya, amma ta yi kyau kamar ma ta fi sauran kwanaki kyau. Dama kamata ke canza idan suna wannan abin, ya faɗa a ransa. Kallon ta yake na cin haɗaɗɗen naman da ke faranti. Tura baki ta wanda sai ya sa shi ƙwarewa. Gyaran murya ya ɗauke kai, ruwa ta miƙa mishi ta ce, kawai dai ka cinye, dan na ga yana raguwa sosai. Ke ma ki ci mana, aiki nake sai dai. Ta buɗe bakinta alamun ya saka mata. Ɗauka ya sanya mata a baki, tana ci ta ce, Kallon bakinta yake yana karanta leɓɓanta madadaci, yin take taunan naman tana wani limshe ido. Tana haɗewa tana ƙara buɗe bakinta ya saka mata wani. Bata kawai yake yi, ya mai da hankalinsa ga fuskarta. Gaba ɗaya yarinyar ta rikita masa tunani da irin abubuwan da ta tsira a kwanakin nan. Tunawa yi da yadda suka yi bacci ranar da bata da lafiya, yadda numfashinta ke sauka a jikinsa, yadda take ƙara wani mannewa a ƙirjinsa saboda yanayin ciwo. Kasa dakatar da kansa yanayin da yake matsowa a hankali saitin fuskarta. Ita ma idonsa take kalla, wanda shi kuma nasa idan ke kan haɗaɗɗun leɓanta. Wayo Allah, menene a fuskata? Ta faɗa tana zarar ido. Da sauri ya ja da baya ce, kamar albasa ce a gefen bakinki. Kai har ka tsorata ni. Na zaci wani ƙwaron ke bin fuskata da naga ka kalli. Ta goge bakinta ta ci gaba da aikinta. Idan kin gama ki fito da abincin a falo zan ci, ya faɗa yana fita. Au, ka ce kuma anan zaka karya. Na fasa. Fita yayi ta ƙara goge fuskar ta ce, wai albasa yake. Wannan abin kamar duk ya ga jini, ni duk ya tsorata ni. Ban ɗaki ya nufa Ya tsaya watsa fuskarsa ruwa, sannan ya kalli kansa a madubi. Da tuni ya janyo wa kansa da kisan wannan yarinyar, don yanzu za ta iya tara masa jama'a. Sai da ya shirya tsaf sannan ya fito. Cin abinci suka, babu wanda ke magana har suka ƙare. "Mu je na raka ka," ta faɗa bayan sun gama cin abinci sun huta. Tare suka fita. Ta ce, "Wai yau ma akwai rana, tubarkalla, daga ji za a yi zafi sosai ma." A hankali ta tsira cikin nasa ba tare da ta kalle shi ba. Kallon ta yayi, ya kalli hannun nata, ƙara damƙe hannun nata yayi saboda yadda ya ji tafin hannunta da laushi, gashi yayi gumi. Har suka je mota yana riƙe da hannunta, kwata-kwata baya so ya saki. "Da wuri zaka dawo?" ta tambaya tana juya hannuwansa daga gaba zuwa baya yadda yara suke yi. "A'a, yau za mu kai kayan wata amarya, ina ga idan ba mu tafi da wuri ba zan kai yamma, ko dai yaya ne zan kira ki," ya faɗa yana murmushi. "Allah ya sa ku dawo da wuri, ba na son zama ni kaɗai, gashi yayi Bilki tana makaranta." Asiya ta ƙare magana tana tura bakinta. "Insha Allah la'asar ina gida, ko mu gama ba zan nemi izini." "To yaya, Allah ya dawo da kai lafiya. In yi maka abin da na gani a wani fim?" ta faɗa tana kallon shi tare da murmushi. Kiɗa kai alamun eh, ta ɗaga hannuwansa da ke haɗe har yanzu ta sumbace shi bayan hannun nasa. Murmushi ta ce, "A wani fim na ga an yi." Tsit ya kasa magana. Kallon hannun ya yana kallon ta. Shiru ta kama hannun da sauri ta goge ta ce, "Ka yi haƙuri idan baka so. Allah ban saka maka miyo ba, ka gani?" Bai bata amsa bai janye hannunsa. Ka faɗa ta yargo ya sumbaci goshinta ya ce, "Ni ma ga na ji ƙaƙi da yawuna an yi ikol." Goshinta ta shafa ta ce, "Ba wani yawo da na ji, shi ma fa na ga an yi a fim, amma bakinka da sanyi yaya." Murmushi ya ce, "To kuma ciki, zan buɗe gate kar wani ya hango ki." Na wuya ta ce, "Ni sai na ga fitar ka, kuma wa zai hango ni bayan layin nan ma babu mutane. Zan laɓe a can." Murmushi Jabir ya buɗe gate ya fita da motar, sannan ya dawo ya rufe. Bin shi ta tsaya a ƙofa tana ɗaga masa hannu har ya gaba, sannan ta koma tana shafa goshinta. Yana tuƙi yana tunanin Asiya, yana kallon hannunsa. Jin hannun yake kamar ta bar wani sashi na labbanta a kai. Shi kaɗai yake murmushi yana tuna haɗuwarsa a baya da tsiwa da rashin kunya. Gashi yanzu kamar ba ita ta yi ba. Bayan iya girki da iya make up, Asiya akwai iya ɗaukan wanka, musamman idan ta sanya ƙananan kaya. Gani yake tamkar ma siranta ta wani sabon ado ne a wajenta. Wajen masu sayar da fina-finai ya hango a ɗaya ɓangaren titi. Haka ya juya ya je ya tsaya. A lokacin suka fito da fina-finai suna jerawa. Yana ta kallo don ya ga wanda Asiya ta ce, domin ya manta sunan. "Don Allah wane fim ne yara suka fi son shi? Ƙananan yara ba irin 'yan matasa haka. Na maza ko na mata?" Mai sayar da fina-finai ya tambaya. "Na mata," Jabir ya faɗa yana duba kwalin fina-finai. "Ga sunan ka duba." Ya nuna wa Jabir ɓangaren katun, duba sai ya ga basu da wani yawa, kuma kusan duk iri ɗaya ne. Haka ya bar wajen. Gandu ya nufa wajen aikinsa har sun ga fito da kayan da za su kai. Motarsa ya aje ya shiga ta kai kaya suka nufi gidan amarya. A filla-filla suka shigar da kujerun saboda girman su, suna zama suka fara haɗawa, masu haɗawa gado ma suka fara. Sun ci ƙarfin aikin sai da la'asar ta doso. Tun biya fara tunanin Asiya ta ce ba ta so ya kai yamma. Haka ya ta aiki yana duba agogon hannunsa. Sale kallonsa kawai yake yana murmushi. "Na Allah ku ɗan yi min afuwa, ina da wani uzuri, zan je gida," ya faɗa daidai lokacin da aka kiran sallar la'asar. "Ba komai oga, a tafi lafiya, a gaida uwar gida," Sale ya faɗa yana dariya. Duk sun ba shi dama. Cikin sauri ya fito, ya tsara a daidaita sai ya koma shagon su. Sallah ya ɗauki motarsa ya nufi CD da ke kan titi. Shi kansa sai da ya yaba da katun ɗin da ya gani. Bango guda zakulawa yake yana tambayar mai wajen, yana faɗa masa abin da ya faru a fim ɗin. Da fina-finai biyar ya bar wajen. Sannan ya biya ya siyo mata ice cream da tsire. Haka kawai ya tsinci kanshi a nishaɗi domin zai koma gida. Tunanin yanzu kuma Asiya da me za ta zo yake har ya je gida. Bayan ya ajiye motar sai ya nufi ɗaki. Kafin ya shiga ya ji motsi a baya. Leƙawa da ledojin a hannunsa ya ga Asiya tana shanya. T-shirt ce a jikinta off shoulder, hannu ɗaya, ɗaya hannun kuma a rufe. Ta tsefe kanta ta tafke shi can sama da zani a jikinta, sai ɗage take tana shanya. Da sauri ta juyo ta kalle shi tare da dafe ƙirji. Sai kuma ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Allah ka bani tsoro. Yaushe ka dawo?" Kallon rigar jikinta ya ce, "Yanzun nan. Wanke kika kenan?" "Eh, ƙananan kayana ne, har na gama muka yi waya da yaya Bilki ta ce min naka ma ni zan wanke. Ai ni ban sani ba, shine fa na ɗauko su na wanke yanzu." Murmushi ya ce, "Kin yi ƙoƙari, bari na taya ki shanyar." Yana rufe baki wasu ƙadangaru biyu suka nufi saitin Asiya ta bayanta. Wani ihu ta saki ta taka botikin ta zubar da kayan ciki, zanin ta ma ya faɗi. Ta ɗafe Jabir da sauri ya saki kayan hannunsa ya riƙe ta don tana neman kada su. Dariya yake sosai ya ce, "Kadangare na fa kawai, kin ga kin tsorata su ma sun watse." Sakinsa ta yi ta ɗauki zaninta ta ninke ta ce, "Ɗan iska ne kadangaren nan." Ƙara kallon ta yanzu da wankan ya gama cika. Pencil ne skirt a jikinta green, rigan ma ta bi tumbinta ta zauna.
Kin yi kyau, ya faɗa wanda sai da magana ta fito daga bakinsa sannan ya sanya furta. Kallonsa ta tana murmushi, sai kuma ta kalli ƙasa, zara ido ta rufe bakinta. Wayyo Allah, yaya ka siyo mu? Ta faɗa tana tsalle. Kallonta yake na mamaki dan ya manta abin da ya siyo ma. Tsugunnawa ce ta haɗa katun ɗin tana dubawa. Na gode sosai yaya, Allah ya ƙara arziki. La har da askin kai, na gode sosai. Tafi da su, zan ƙara ɗaure wannan kayan. Na shanya yanzu zan shigo. Wanka ya shiga kai tsaye, na fitowa ya same ta tana haɗa abinci. Ranar Asabar 'yan gidanku mata za su zo. Ya ce za ka fita ka tawo min da wasu abubuwa na girki. Me da me yake buƙata idan na fita na siya gobe? Yauwa, kaga dai babu lemo. Ko ɗan katan ɗin nan ne ka kawo na amare, kai baka kawo ba. Hana rantsuwa ka siyo wa abokanka, ko za ka siyo katan uku, ruwa ma uku, sai sweet pepper, yellow pepper, red pepper, karas, peas, green beans, flour, red rich, na'ana'a, lemongrass. Ta faɗa tana sanya hula a kanta. Ya isa, ba riƙewa zan ba. Ki shirya da daddare kawai mu je mu siyo tare. Da sauri ta kalle shi ta ce, da gaske? Da gaske mana, ni ba iya siyo wannan lissafin naki zan yi ba. Wayyo Allah na, wayyo daɗi, zan fita. Zan zaga gari, zan zaga gari. Ta faɗa tana tsalle. Kallon ta yana dariya ya girgiza kansa. Zama ya suka fara cin abinci tare. Ina za mu je kenan? Ta tambaya. Ina ne suke sai da abubuwa da kika lissafa? Ana samu a Shoprite. To can za mu je. Kenan muna gama cin abinci za mu je? A'a, sai bayan isha. Ai an fi shiga da dare. Ta faɗa tana kai lama bakinta. Ya fi daɗin shiga da dare. Sannan kafin nan na huta sosai, ya faɗa yana kallon ta. Ta shikenan, gani nake kamar dare ba zai zo ba. Zai zo ne. Waiwayawa bayan ta ce, ina ice cream ɗin da ka siyo? Na saka a fridge. Yau sai mun dawo sannan zan sha. Ta faɗa tana ajiye cokalinta. Ba dai har kin ƙoshi ba. Na ƙoshi, ya kamata ki ƙara. Ni tun da na zo gidan nan ba na iya cin abinci sosai, saboda me? Ina kewar gida sosai, gan nake kamar na shekara 1000 ban ga Ummi da Baba ba da Sadiq da Sasan da Usaini. Idan na tuna da gida sai na ji bana jin yunwa. Gida kawai nake son gani. Cikin tausaya ya ce, za ki je gida insha Allah. Ta yaushe za ka kai ni? Sai kin cika wata ɗaya cif. Maraya cewa ta ce, haba yaya, wata ɗaya da yawa, dan Allah kawai ka kai ni wani satin ranar Ladi. Kaga kowa yana gida, zan kai ki Ladi. Amma ba wannan ba, ya faɗa yana ƙarashe abincin shi da ke faranti. Dan Allah yaya, ki bari ki cika wata ɗaya, dan Allah sai kin faka ƙiba. In dai kina so ki je gida, kar ki koma a ce kin rame, na bar ki da yunwa, ki dinga cin abinci sosai sai na kai ki. Ya faɗa tare da tashi tsaye. Mutum sai gardama, ta faɗa a hankali. Me kika ce? Ya je ya tambaye ta. Fita za ka yi? Eh, zan je na gaida mama ne da baba. To idan ka gaya Bilki, ka ce ina gaida ta. Tuni ta shirya tana zaune a falon da mayafinta a hannu tana jiransa. Yana shigowa ta miƙe tsaye. Baka da wuri ba. Yaya, sai jiranka nake. Okay, kin gama duk abubuwan da na ce? Ya faɗa yana kallon ta. Bakar doguwar riga ta saka da sikirin ɗin mayafi a hannunta. Duk na kashe kayayyakin da kace na kashe. Na kashe hita da injin ruwa da komai ma, wannan kwan ne kawai a kunne, ta faɗa tana yafa mayafinta. To shikenan mu je, ya faɗa hanya hanya fita. Jakarta da ɗauka ta bi bayansa. Kashe ragowar kwan gidan yayi ya rufe ƙofar falon. Sannan ya fita da motar. Asiya baki har ƙeya za ta fita. Kai na daɗe ban ga titi da daddare ba. Ka kamar ƙasar waje, ko ina an kunna fitilu. Ga wata iska kamar na yi bacci. Murmushi kawai domin tun da suka fito kamar wadda ta zo daga ƙauye. Sai nuna wurare take tana bayani tun yana biyan mata har ya gaji. Fakin yayi suka fito tare, hannunta ta buɗe ta rufe idan ta ce, wayyo iska mai daɗi. Da sauri da sauri take jan shi cikin wajen, yana riƙe da kwando yana binta. Sai janyo abubuwa take tana zubawa. Shi dai kallonta kawai yake bai ce komai ba. Kai dai ka shigo da isasshen kuɗi ko? Ta tambaya bayan ta sanya abu na ƙarshe. Da kati na na zo, kar ki damu. Fatan dai ba za ki yi ƙarƙarƙar fa. Kallon shi ta ce, idan babu kuɗi sosai sai na rage. Dama na siya da yawa ne, idan na je gida na yanka na ajiye sai kaga na daɗe ina amfani da su. Kaga ma na fasa siyan karas da peas da green beans. Na gansu a wani waje da muka wuce, za su fi sauƙi. Kar ki damu, akwai isasshen kuɗi, ɗibi komai. Ta gama ɗiban duk abubuwan da take buƙata sai suka fara zagaye shagon don su ga menene za su iya siya. A hankali suka wuce, kowanne tana nuna masa abubuwa har suka zo ɓangaren yara. Har sun wuce ta koma da sauri. Hannu ta ɗora a ƙirji ta zara ido. A tsorace ya kalle ta, ta shiga kwanar da sauri, shi ma ya bi ta. Gaban wasu teddy ta tsugunna, sun yi kyau sosai manya-manya, wasu ma za su yi ta a tsayi. Wata madaidaiciyar teddy ta ɗauka ta kalle ta, jikinta milk ne, tana riƙe da wani jan heart an rubuta "I love you." Yayi ya karanta, ta yi kyau? Tana nuna masa teddyn, ta yi kyau sosai. Kina so ne? Gyaɗa kai ce alamar eh tana kallon teddyn. Duk wadda ke ƙaunar teddy ta wannan ba za ta iya ɗauke ido daga kanta ba. Tag ɗin da ke jikin teddy ya duba ya ce, wai haka waɗannan abubuwan ke da tsada? ‘Yar wannan abar har 4,500.
Ni ba ta min tsada ba tunda ina so, kuma ba cewa zan yi ka siya min ba. Da kuɗi na zan siya. Ka gani? Ta buɗe jakarta ta zarar kuɗaɗe. Baba ne ya bani, ya ce ko zan buƙaci wani abu na siya. Yau gashi ya taso. Bai ce mata komai ba ya fita, ta be shi a baya. Runguma Teddy ta ce, "I love you too." Waiwayowa ya kalle ta. Ya ga yadda ta shiga wani farin ciki. Tana rungume da Teddy. Wajen biyan kuɗi suka nufa. Ta koma gefe. Kasancewar da mutane a layin. "Yaya," ta faɗi a hankali saitin kunnensa. Juyawa ya kalle ta ta ce, "Za mu sayi abubuwa a waje?" Gyaɗa kai ta tsaya tana wasa da Teddy da ke a cikin leda har aka zo kansu. Bayan an yi lissafi ta buɗe jakarta don zarar kuɗi. Hannun ta riƙe girgiza mata kai alamun a'a. Sannan ya biya suka fita. Da gudu gudu take bin sa. "Yaya, na ce maka ni fa zan biya. Ki bar shi, na biya miki." Zarar kuɗin ta daga jakarta ce, "To ni sai na biya ka kenan." Sai ka tura hannuwan ta ya ce, "A'a, kyauta na baki, na gode sosai. To ni dai ga kuɗin na wannan, ka ajiye min, ban san me zan yi da su ba." "Ajiye abinki a wajenki, ko na karɓa kashewa zan yi." "Ko ka kashe biya za ka yi, ni ka karɓa ka ajiye min." Tura mata kuɗin yayi ya ce, "Ni ba zan ajiye miki ba, ki ajiye abinki. Me da me za mu siya a waje?" "Kai ka sani," ta faɗa tana mai da kuɗin ta jaka. "Kayan karas ne kawai, sai kuma idan mun ga wani abun." Siyayya da mata ma garari ne, ya faɗa yana gyara riƙon ledojin da ke hannunsa. Sun yi duk siyayya da za su yi. Suna gama gida bata jira shi bata buɗe mota ta fice. Da gudu ta shiga gida. A falo ya same ta ta cire tedin daga leda. Ta saka ta kan kujera tana mata hoto. "Ka kai su kicin, idan na gama zan jera," ta faɗa tana faman hoto. Ajiye kayan ya dawo ya zauna. Wayar ta miƙa masa ta ce, "Ɗauke ni da Teddy." Ta dinga style da Teddy yana ɗaukar ta hoto. Yana gama ya miƙa mata wayar ta. "Amma fa sun yi kyau sosai, bari na tura wa Anti Aisha." Tana rungume da Teddy ta tura, sannan ta ce, "Kai, na tuna muna da tsire, bari na soya shi zai fi daɗi." "Tsiren zaki soya?" ya faɗa yana danna wayarsa. "Eh, da kwai zan soya shi, yana da daɗi sosai," ta faɗa tana nufar hanyar kicin. Bai ɗauki wani lokaci ba ta dawo da tsiren a faranti da raba ice cream. Ajiyewa ta kan kujera da yake ita ma ta zauna. "Kika ji," ta faɗa tana sanya mishi a baki. "Mm," ya faɗa yana gyaɗa kai. "Ya yi daɗi sosai, har ma ya fi a hakan daɗi. Dama na faɗa maka ai zaka ji daɗi," ta faɗa tana kaiwa bakinta. "Amma dai ba za ki yi ciwon ciki ba idan kika cika?" Girgiza kai ta ce, "Ai zan yi abu kafin na kwanta sannan na sha magani," ta faɗa tana shan ice cream. Tana gamawa ta nufi kicin, ta yi wa komai waje, ta wanke 'yan kwanukan da ta ɓata, sannan ta zauna kallon katun. Sai 11 ta tashi, a haka ma Jabir ne ya kashe don sam ta ki barin gaban TV. Tun safe da ta farka ta fara shirin tarbar baƙi. Ganin ta tsiri aiki mai wuya ya sanya shi zama a gida don ya taya ta. Haka ta dinga bashi aiki, ya yi kaca-kaca da kicin. Suna gama ta shiga wanka. Tuni Jabir ya baje kan gado saboda gajiya. Mamakin ta yake yanda kamar ma ba aiki ta yi ba. Fitowa ta yi sanye da tawul, ta kalle shi ta ce, "Rago kawai, kai dan wannan abin da kai shine ka wani baje, Allah ya bani haƙuri ne kam." Gaban madubi ta tsaya tana taje kanta. Ya zuba mata ido babu kiftawa. Kallon shi ta ce, "Wani me yasa kake kallo na da tawul kamar wata sabuwar halitta? Ko me kake kallo?" "Oho, abubuwa da yawa, ai ke ma kina kallo na." "To kamar me da me? Ni ai bana kallon ka a tawul, ban ma taɓa ganin ka a tawul ba. To ya kuwa zaki ganni a tawul?" "A sha zaman ka," ta faɗa tana tufke gashinta. "Ni ban fiye son ganin kwanji ba." Dariya sosai yayi, sannan ya shiga wanka. Fitowa ya sanye da tawul a ƙugunsa har ta gama sanya kaya. "Yawa, zuge min zip," ta faɗa ba tare da ta kalle shi ba. A hankali ya zuge mata, tana juyawa ta ja wani numfashi ta rufe idonta. "Na shiga uku, kai tsira kake fitowa daga wanka ke da tawul fa?" Ido ɗaya ta buɗe san ta ce, "To dan Allah ɗan daga tawul ɗin ya kai ƙirjinka." Murmushi ya ce, "To me zan rufe a ƙirji? Sai dai a ƙugu." Da sauri ta rufe bakin ta ce, "Wayyo Allah, na yi shiru." "Ka yi ka gama ka fito." Hanyar waje ta idon ta a rufe ce, "Ta ki tsaya ki zuge min zip mana," ya faɗa yana dariya. "Na ga ɗin," ta faɗa daga falon. Tana kallon ƙarshen kaɗin ɗin ta fara jiya sallama. Tun tana amsa har ta gaji. A hankali mutane suka fara tuttulowa. Yara ne sun kai 12 da manya. Biyar sun shiga falo, Jabir ya fito. Duk yaran suka yi wajen shi. Cikin murna ya fara ɗaga su sama ɗaya bayan ɗaya. Sannan ya zauna gefe suka ga zagaye shi suna hira. Shi da kansa baya ji. Kai yaya kenan sarkin yara, wato ko ta gama bai ba, shi dai ya ga yara ya gama. Ɗaya daga cikin manyan ta faɗa, wadda Asiya ta san sunanta Zaliya. Shi yasa fa ya ce mu tattaro masa su. Ni kam yau sun bani wuya, Allah sai dai ya mai da kowanne gidansu. Wata a cikin su ta faɗa suna gaisawa da Asiya. Cikin ƙanƙanin lokaci gida ya rikice da ƙiriniyar yara. Takaici duk ya ishi su Zalihat. Gashi ba damar a ce su bari, Zabir ya ce a rabu da su. Ƙanƙasa gida aka yi da sauri. Asiya ta tafi buɗewa. Tsalle ta runguma Bilkis ta ce, "Yaya Bilki, rabon da na ganki har na manta. Satin ne ya zo mana a rikici Asiya, tas muke kamar me. Yau dai mun gama.
Muna hutu, sannan duk sun zo ko? Sun zo. Yara sai faman ƙiriniya suke, babban yaro ya hana a hana su. Dariya Bilkisu ta ce, in dai Jabir ne kin banu, masifa son yara ne da shi. Gatsawa kika wa yaro, yanzu nan zai ɓata miki rai. Balle ki da ki yaro, wallahi sai ya kusa dukanki. Ke ma ko yayi ta miki faɗa, ya baki kunya gaban yaro. Shi yasa san bana kula jikokin gidan nan a gabansa. Tab, ni kuma kin ga ikon Allah, yara ba su dame ni ba sam. Ni fa yaro zan iya bacci na yana kuka. Da an Aisha ta zo jego, ba fi a ƙirga ba na ɗauka yaron can, ni ɗaukan yaron ma wuya yake min. Asiya ta faɗa suna ƙarasowa cikin gida. Ai kam gara ki koya, dan kin san haihuwa sai Allah zai iya sangarta miki yaro idan kika yi wasa. Tab, Allah ya kiyaye ma na haihu yanzu. Ko zan haihu ni fa bai fi na haifi yara biyu ba. Haba, yara ban da wahala menene a cikin su? Marmashi Bilkisu ta ce yara kuwa akwai daɗi, musamman idan ka fahimci samun su da wuya. Kin ga da ina da dama da zan iya haifar yara 12. Ina son yara wallahi sosai, amma ba kaman yaya ba. To abu mai sauƙi, ki aure ki haifa kawai. Asiya ta furta tana ɗaga mata gira. Kai ga zakar Bilkisu ta ce, faɗar dai a baki da sauƙin samu ne wuya. Kai yaran nan suna hayaniya da yawa. Mu shiga mu gaisa da ƙannena. Suna shiga suka tarar Jabir ne ke hurawa yaran valin, sai yiwu suke suna buga ta a falo. Zama suka yi ɗaya ɓangaren suna ta hira har yamma, sannan aka fara shirin tafiya. Kiran Asiya Jabir ya yi ɗaki ya bata rafa 'yan 20 da 'yan 10 ya ce ta ba su. Cikin murna kuwa ta tafi tarka su har kwana ita da Jabir. Sai faman ɗaukan yara yake ɗaya bayan ɗaya. So masu sauraro, nan ne za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Da Rarrafe, wallafar Maryam Aminu Maman Suhaima, a madadin tashar Red Blood Multimedia da ta ɗauki nauyin kawo muku. Ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shiri na
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi